Inna Allah ittala ala ahli Badar wa qala if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Ya ku mutan Badar, ku je ku yi abin da kuka ga dama, abin da kuke so ku je ku yi kawai, na gafarta muku. An rufe littafinsu na barna. In sun kirki kirki, in ba su yi kirki ba kirki. Ahlu Badar kenan, waɗanda idan ka samu sunayensu ka karanta ko sau ɗaya a rayuwarka, ba za ka shiga wutar lahira ba. Kuma idan ka samu sunayensu ka sa a gida ko ka kafa ko a gari aka samu aka kafa, alkhairi ya dingi shigowa gidan nan da ko garin nan har abada, ba za a ga sharri ba sai dai alkhairi. Ko a gida ne ake da wannan sunayen, duk ɗan da za a haifa a gidan sai an haifi mai albarka.
Allahu Akbar.
A riƙe da kyau sunayen Ahlu Badar, duk da za ka ga suna da wuyar haɗuwa. Wani zai ga wani adadi a wani littafi, wani littafi kuma ka ga wani adadi, amma dai mu mun haɗe su duka. Akwai Nafahatullahi Albar ko fi zikiri ko wa tawassul bi asma'i ahli Badar, a alfiya kuma an kawo ta gabaki ɗaya. Sannan a cikin Diya'u ma da su ko to mutum ya samu lalle ya yi ƙoƙari ya yi tawassuli da su, a karanta inda hali, amma tofa a ruwa a sha, a yi wanka, ko a rubuta, a kuma rubuta wa yara a tofa musu, a yi laya a naɗe a sa a gida, mai kanti ya yi laya ya naɗe ya sa. Wayannan bayan Allah inda duk suka shiga aka sa sunansu an tsira. Sunan na farko Annabi Muhammadu
sallallahu
Ka karanta za ka gansu har ƙarshe, duka Allah ya yarda da su. Manzala yana girmama Ahlu Badar, har ma duk inda suka yi wafati in aka zo da su sai manzala ya musu sallah, isa a ɗauke su a kai su Badar. Shine suka yi yawa, kaburburansu suna nan a Badar, in ka je za ka gani. Su aka yi wa wannan Ahlu Badar, amma a cikinsu aka tsitsince wasu ake zagi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.